To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, menene gaskiyar maganar da ake jingina Ibn Taymiyyah cewar akwai lokacin da wuta za ta gushe ta ƙare kwata-kwata ta zamto babu komai, sai dai kawai ta yi ta lilo babu kowa a cikinta?
Wannan babu, wannan kuskure ne jingina wa Ibn Taymiyyah cewa yaqulu bi fana'in nar, cewa wuta za ta ƙare, Allah zai ƙarar da wuta. Babu cikin littafin Ibn Taymiyyah ma akasi cikin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql qarara ya fito ya nuna cewa da wuta da aljanna ba za su ƙare ba, la yafnayan. Haka nan a cikin littafin sa Bayanu Talbisul Jahmiyya ya faɗa haka. Haka nan a cikin Fatawa a mujalladi na 8, na jin shafi 307, shafi 304, da kuma mujalladi na 18 shafi 307, Ibn Taymiyyah ya fito ya faɗa ƙarara wuta da aljanna ba za su ƙare ba. Ibn al-Qayyim shine aka samu wasu maganganunsa ya kawo kamar ya ƙarfafa maganar alƙa'ilin fala'in nar, kamar cikin littafin Hadil Arwah, kamar littafin sa abin Shifa'ul Alil. Sannan a cikin As-Sawa'iqul Mursala yayi tawaqqufi a cikin mas'alar, cewa bai iya rinjaye da ra'ayi ɗaya daga cikin ra'ayoyi biyu da wanda suka ce za ta ƙare, wanda suka ce ba ta ƙare ba, ka hujjoji ya yi tawaqqufi a cikin Sawa'iqul Mursala. Amma a cikin littafinsa Alwabilus Sayyib, Ibn al-Qayyim ya fito ƙarara ya tabbatar da aqidar Ahlus Sunna cewa da wuta da aljanna ba sa ƙarewa, suna nan dawwamammu ne na har abada. To wannan ƙaulin na Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim na ƙarshe shine ƙaulin da ya fi dacewa a jingina masa, shi shine ƙaulin da ya dace da maganganun Ahlus Sunna waɗanda suke cewa wuta za ta ƙare. Wannan ƙauli ne na Mu'tazila da na Jahmiya da waɗanda suke cewa wuta da aljanna duka za su ƙare. Wannan Jahmiya su suke faɗa irin wannan magana, amma ba magana ce ta sunna ba. Amma Ibn Taymiyyah babu ma inda ya ƙarrara cewa wuta wai za ta ƙare, sai dai akasi cikin wannan littattafai da na ambata.
To da ke cewa, malam, menene hukuncin wanda ya rantsuwa cewar sai ya saki matarsa da zarar ta haihu, to amma da ta haihu bai sake ta ba, sai bayan wasu watanni sannan ya sake ta, amma kuma ba da niyyar cewar akan wacce rantsuwar da ya yi ba ne, kawai dai wani saɓani ne ya faru? To shin akwai kafara ne a kansa tunda a farko ya rantsuwa?
Na'am, in ya rantsuwa kuma ya sake ra'ayi, zai kafara rantsuwar da ya zan yi kaza sai bai yi ba, sai kafara ta wannan rantsuwar da ya sauka daga kan wannan ra'ayin. Sannan kuma daga baya ya sake ta, wani kuma wani abu ne daban, ba shi da alaƙa da rantsuwarsa da ta ba ta rantsuwa ba, ya warware ta a niyyarsa, ya bar maganar, to sai ya yi kafara ta wacce rantsuwa da ya yi.